Auren budurwa da auren zaura, bazaura, wane ya fi fa'ida a musulunci? A tambaya ta biyu kuma, uba yana da burin hana maɗiyarsa aure, abin nan kuma wai alhali menene? To diba mana tabbata kasa ta biyu. Na farko dangane da fa'ida, wani fa'ida auren abin nan da auren budurwa da auren zaura? Auren budurwa ya fi.
Auren wani na alhali tana so ne, tana son shi wanda an hana ta aure. Saboda
Bari abin nan, ka diba hankali ku cika min kare a wannan. Abin nan ko ka ba wani. Tambaya ta farko kenan. Yaya abin nan, a bari an ka ai rubutun tun da ya rubuta a gano rubutun, sai in ba a gano ba dole ka sa a koma ga mutum. Don ba shi ba da mai shi bai rubuta. Abin nan, auren budurwa ya fi auren zaura. Amma akwai abubuwan da suke sa ko suke kai ga mutum ya auri zaura. Mun gane abin? Sake ba kaidi, auren budurwa ya yi auren zaura. Amma in aka samu wasu abubuwa, akwai abubuwan da suna iya aukuwa ko su bijiro, to nan ne ake dibi sai a ce wane ka auri zaura ya yi ka auri budurwa. Saboda auren budurwa shi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi ko ya ba da shawara. Inda ga ya ga Jabir dan Abdullah, mun karanta cikin umda a kitabun nikah. Ya ga Jabir dan Abdullahi da alamun lalle a jiki ne, ya tambaye shi ya aka yi ne, ya ce a yayi aure ne. Ya ce wa mi ka aura? Budurwa ka aura ko zaura? Ya ce mai zaura na aura. Ya ce mista baka aure budurwa ba? Ka yi wargi da ita, ka yi mata wargi, ta yi ma wargi, ka yi mata dariya, ta yi maka dariya. Sai ya ce ma nabi ga abin da ya faru. Ai babana da ya rasu ya ban min kanne dukkanin su budare ne, ƴan mata ne. To shi yasa na aure zaura. Shi saurayi ne, sai aure zaura. Sai annabi ce yayi. Saboda kaga shi ya tsaya dibin meye zai da shi, shi na uban ya mai wasiya ya kula da su. To kana da kanne budare ko wuce ta isa aure? Wagga shekara 25, wagga 30, wagga 10, wagga 35, kuma ka je ka aure budurwa 15, kaga ka san saura za a samu matsala cikin gida. Kamar in ka auro zaura, dole alal akalla ko bisa za su ga cewa lalle wagga ya suci ta girme su. Don haka dole wani abu za a saurara, kuma za ta ce musu su yi, su yi, ta ce su bari, su bari, kuma za ta lurar da su saboda tana da shekaru, ta yi zama aure da komai, tana da wani goge wadda ba su da. Dan ka aure sha 5 ta zo ta haɗu da ƙauna ka shekara ta 30, kaga an samu matsala, kuma ƙauna tare take da kai, kai ka kula da su, to kaga abu ba zai yi ba. Sannan ba shi ba, auren budurwa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam auren da ya maka Khadija da ya fara yi na tana zauna, kaga sannan ai ba annabi ba ne. Ba annabi ba ne ko da ya aure ta. Amma kaga shi da kai dai, ko da annabin ne ya aure ta ya fara da tana zaura, to shi ga umarnin da to sai a ɗauki me, sai a zaɓi umarni sama da aikin da ya aikata. To bale ko da ya aure Khadija ba musulunci ba kaza da sauransu, haka na aiki. To auren ta, amma in akwai wasu abubuwa, to wannan shi ke sa sai mutum ya aure zaura, babu wani. Allah ya tabbata. Na'am.
Malam, wai uba na da hurumin hana ma ɗiyarsa auren wani alhali tana son shi saboda wata illa da ya gano shi uba?
Tambaya ta biyu, uba yana da dama, yana da hurumi na ya hana ma ɗiyar shi auren wanda take so, ko ya ki auren da ɗiyar shi ga wanda take so saboda wata illa da ya gano? Eh, uba na da dama. Uba yana da damar yin wannan idan illar da ya gano ga wanda ɗiyar shi ke so illa ce daga cikin illolin da shari'a ta hana auren mai irin wannan illa ɗaya. Uba na da dama yayi wannan. Idan wani na da illa, illa da take a musulunce illa ce da ake abin nan an hana, to ba komai, akwai dama. To illa abin da ake fahimtar da su ake yi. Wani lokaci tashine tashinan da ke zuwa ba mu bin hanyoyin da ya kamata. Kaga yanzu ni na san wani na da illar da bai kamata in auren mai ba, ko bai kamata ɗiyata ta aure shi ba, to amma ita bata sani ba. To kaga zama ake yi da yara, ana fira da su, ana tattaunawa, ana lurar da su har su gano irin abin da mutum ya gano. Abin da ake yi kenan.
Wance duk cikin masu bidanki kin ka ce wanda kike so, mi halan mi sake kace shi kike saka ake hankali kwance sadda ana cikin sakatawa da wala kila ma ka dan doke su, kila ka doke ta kan mashin ko mota ko an hita ma an taka an ta wani shago ana na ana dai musu sayayya an sai musu kaza, kowa na waci kawa ana kaza ko sallah ko wani abu dai ana cikin nishadi yare da iyayensu a ce kaza ce eh wance na ka ku tashi magana zan yi da wance wanda da kin kace kina so halan da me yasa kin kace kina so ne kin ka zaɓa cikin mutum shidda sai kai shirun ka kaji abin da za ta ce ai don kaza don kaza don kaza don kaza, kai da mun kana nan ka haƙe kana son ka amma dai ba a yi daga sama ce lalle ne yana da kaza na da kaza da sauransu kana da mi kuma ce a saboda su ne in ma ba ta ya faɗa ma ta faɗa ma mamarta ka jiya ko ta rubuto ma takarda ta kawo ka gani ko ta turo ma text message ko ka sa cikin abokaninta da ka san tana alaka da su ka kira wata abokiyar ta bata sani ba ka ce mata ki binciki wancan don me ta tsaye da wani ta ce wani take so cikin magaɗanta ko me ta ce mai kake faɗa mata ne na ce ki bincike ta ki zo ki gaya. Ana wannan ana sa cikin danginta ya uwa ko ƙauna uwa ko ka tura cikin abokanenka wanda suna zuwa gida ne su da ɗiya ne ana tsara su ka ce ka kira ɗaya ka kaji misa ta ce kana tana da suke da shi ana gaisawa ana komai haka ake yi ko abukiya cikin abokan mamata duk ana wannan. To in ta kawo to sannan mutum zai ce to wayan ga abubuwa duk da kinka ne so haka suke yana da su amma cikin su babu na addini ko guda, babu quality na addini ko guda cikin su, duk harkokin rayuwa ne. Biki ji manzon Allah abin da yake ba wanda ya zo wanda an yarda da addini ne da ɗabi'u ne kaza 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 sai ka kawo sai ka lura da kuma a rayuwa haka a duniyance ai kaza kaza auren wanda aka kaza kaza ya fi don kaza, auren wanda adda irin illa kaza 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 matsala akwai don kaza don kaza sai ka koro illoli ka kawo matsalolinsu. Daga ƙarshe tana ce ma to baba halin shi yana matsala ta ce yana da yan matsaloli yana da su gaba ɗayan su ko kuma yana da mafi yawan su ko yana da rabin su. To yarinya za ta gane in dama akwai kyakkyawar mu'amala kai da su ana sakewa ana tattaunawa to za ka ga yarinya daga wannan lokaci shikenan za ta rinka samun losing interest nashi shikenan ba na uba. To ya za ta ta shikenan take ƙoƙari ki gaya to a ke dai yanzu kin samu kaza kaza ba ki da kaza kaza da sauransu shikenan haka ake ba a ita mutum yawo da hankali a taimaka kaza a ce wai ai mai kora da halin da ya kora da kara a ba a yi faɗa mutum ake. Amma in mutum ya san matsala yarinya ba ta sani ba kuma haka ne shari'a ta hana an ka duro da sama ke duk cikin wane ya kasa duk biki gana aure ba su wane to wallahi ba ki aure ne sai dai duk abin da zaki ki take to kaga ba a fahimta. Eh ba don abin da ka gane ita ba ta gane ba ta sani ba to sai ga yarinya ta shiga damuwa daga nan kai da ita ta kun saka za a yi kai ta batun mace tana son mutum da babanta da uwarta da kowa familin su tana iya gama mijinta duk wanda ya ce cat a kai ne kai tabbatun kai duk da uwarta duk garin Sokoto suna iya bannawa da su gaba ɗaya akan wanda take so su mata haka suke ba abin da mace na zaɓen ta da mijinta ta tabbatun da kai da mamarta da yannanta da ƙannan duk su ƙyale sai can in an ta da mai faruwa ta faru can zuwa gaba amma dai a yanzu ba ta da kai haka suke yi kuma ta kwashe duk abin da ka faɗi a kai ne ta gaya mai gaba ɗaya za ta kwashe ta faɗa mai kaga shi kenan ita tana nan tana soyayya da abinta kai da shi kai kuma shi kenan kuma zai faɗa ma dangi ne su ma dangin kai da su haka za a yi ko an yi aure baka da mutunci. To shi ake bi ake a hankali in ma ba ta fahimta ka sai ka tura ta can inda take kai ko malamin su na boko ko na islamiyya ka gano malamin da kake jin suna ta ka ai malam wani kaza suna yabo saboda mu'amala ce da su da yadda irin matsaloli yana musu nasiha fatoyi ka gano suke ta yawan ambato ai malam sai ka samu ce ɗalibarka kaza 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 ka dan fahimtar da ita don kaji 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 abin da ake ciki. To kaga da malami da likita su sirri ne ya ba su ta zama komai suna gani da abin da suka gaya ma kowa ba komai suke faɗi ba akwai abin da suke koyewa akwai abin da suna faɗa. To shi ya san hanyar da zai bi koyi musu nasiha suna haɗe ba ta san ita ake nufi ba har gaba ɗaya ta suna ta ji gaba ɗaya ka abin garin malam ka faɗi kamar ya san wani da ka faɗi ana wallahi ta ji duk an ɓanna wani kuma bai yi har a kai ƙarshen da ma za ta zo ta ce ai na sami shi a kawo kaza ce wanne ne wa kaza ne duk har a bi ta a hankali kuma sai ta rabu da shi shi kenan. To ana bin hanyoyi eh shi ake yi wannan ba laifi uba na da dama wannan shi ya umfani ai shi yasa aka hana ita mace budurwa ba a bari ta komi wanda ta kwaso ai illa dai za a shawarce ta za a lura da ita.
Wannan shine abin uba na hana, ba a cewa yayi ba daidai ba, sai inda wanda yarinya ke so bai da matsalar komi a addinance, iri ne aka ce auren ma. Kai ko uba wani abu ne kake da buƙata na rayuwar duniya, sai ka ga bai cika wa'annan qualities da kake so ba a duniyance, to yanzu ba ka da hurumi, ba ka da dama. In kai wannan ka aikata babban zunubi. Laifi ne ka hana ta auren shi, ka aure da ita da wani, haramun ne a aurar da ɗiya mata dole. Kuma in ta je wurin alƙali da san abin da yake, ko shugaba, sarki, ko wani kaza, ko gwamna, ko shugaban san da san addini, zai buɗe auren. Kamar da ta faru zamanin annabi, an aurar da wata irin hakan zai ta je ta gaya mai annabi ce kina da zaɓi, in kina so ki zauna, in ba ki so za a buɗa. Ta ce to zan zauna tun da babana ya daman na zo ne don iyaye da sauransu a san ma muna da haƙƙi. Ka gan ka jure alƙalin da ya san abin da ake yi, zai kira ka, ya kira ta, ka ji daga gare ta, kira da komi da sauransu, kuma alƙali na iya buɗe wannan auren. Komi ba yi, ya raba kuma ya yi sake komi, kuma ta zo na don shi hukuma ne. To irin wa'annan abubuwa sai kamata mu rinka lura da su, da maza har mata, har maza ana musu haka nan, har namiji baka yin sai dai ka ce kai gidan wani kake son wani ya aure ko kaza. Ka ita zama da yaron ka hankali, shi amfanin sa iya da jiki, maza ko mata tun kamin ta faru. Dama an saba, ɗanka na hira da kai, ɗiyarka na hira da kai, kana gaya musu kaza, suna gaya ma daji kaza, matsuwa ma aka baka zo ba a gaya ma abin da ya faru. To shi amfani, to duk abin da an damuwar yaro, mace ba su kasa ne ba, ita da kanta in kace kaza ce kaza, da mun kun saba. Kana kiranta daga kai sai ita mamata ma ba ta nan, ku yi hira wata kuna fita, ku yi hira wata ga a nan zuwa. Damuwar ta kana kaza wani abu kana kiran ce ya kike gani wai kaza kaza na so ya kike gani ya kamata haka kawai, saboda tana da shekaru ji ka daɗi na sha. To ita ma ita za ta daɗi ya kike gani wai wannan na rasa wanda zan zaɓa cikin su, wa ya kamata wai in zaɓa cikin su baba? Ja wanda duk kike sace ai dan shawara ba wa kaka gani cikin su, to ina kan wani kin kaza. Shikenan kuma za ta bi, saboda an riga ya an saba. Komai take so in ka hana ta za ta abin. To irin wannan ba mu da shi da damar mu, wasu suna da yawa suna kuma wasu da yawa ba su. Wani da kaza kira ɗaya ne aiki, da ya kira ɗaya faɗa kashi shikenan ne ba. Ko wani abu zai ba da mamaka yake ba, ko babban wasu, duk abin da za ka saba yaro kai ka bai. Ganin ka ne kai kana bashi zai ji daɗi, amma kullum mama su, kullum mama su idan tana ba su kuɗin zuwa makaranta, kai daɗi baka ba su kuɗi. Wan suka ba su kullum, daɗi baka ba su kullum, ta bin gari kullum haɗa, kullum haɗa. To ko da yaro ka zuwa wajen ka tsuke yake ko yarinya, ko ka so ta yi magana ba ta magana. Allah ya dace da mu. Na'am. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Ce to misali ita yarinyar bayan an yi engagement, sai daga baya ta ga akwai ɗan matsaloli da shi wanda aka
Eh. Eh. Eh, kana iya sai da tun da tambaya ce. Na'am.
to sai ta ɗan kawo ta ƙara ɗan complain game da shi.
Sai ka mai da shi audio. Eh.
To tana son kuma ta yi pushing shi ba malam ya amsa
Mm. Eh. Shi ma irin wannan ne. Mai tambaya na daban ya ce, to an yi komi har an yi siga, har an ba mai neman ta an ba shi ita, har an yi siga, to kuma sai yarinya ta dawo tana ta ɗan ƙorafi a kai ne, tana ta kushe shi, wanda da ji iyaye za su gano dai yanzu wancan son take ta fita. To shi ma yaya iri ne, ana rabawa ana walwalewa, ko cewa za a yi dole ta aure? A'a, sauraren ta za a yi. In lalle abin da ta gano daga baya ya cancanta a buɗe, buɗawa ake. Ana gidan aure ma an ka buɗe aure, ana ma cikin gida zaune da iya da komai an ka buɗa, bale ba ɗaura ba. Ana yi ana saurare, bale tun da ba a tai ba to za sauƙi, ba a ɗaura ba su a ɗaya an kai, to wannan yana da sauƙi. Sai a zauna a fahimce ta, da an ga yarinya tana haka ne, shi yana ta kawo korafi, to baba ka ji abin da ake ce, ko mama kin ji kaza, ko ita tana ta wasu maganganu, tun kana ji ga kannanta da yanne hamma mata faɗa, har ka fahimta, har ka zauna da to shikenan sai mutum ya zo na fahimce ta, ya aka yi wanci wani kin ka ce kina so, na fahimci akwai kaza, kuma na ji kaza, na ji kaza, haka ne, eh, ni ke faruwa. Sai ta ka komai ta faɗa, faɗa mata kawai, ki faɗa min gaskiya, kada in yi binciken iska ƙarya ne. To in ta faɗi cewa eh ga abubuwan da suke faruwa gashi gashi, kuma illolin da ta gano eh illoli ne a addinance, an hana irin wannan mutum ya sa ɗiya ta yi hannu nai ko wata wadda kake da ta cewa a kanta. To shikenan sai ka lalashe ce to ki kwantar da hankalinki, ai tuni da kin gaya ni. Sai ka ƙara bata dama ko zuwa gaba, ai tuni da kin gaya min da ba ma ka wannan ba, da tuni ma mun ba shi hankuri ya ce, amma dai ba komai. Ki bari za mu zauna da shi. Shikenan kai da kaji wannan da sai ka koma sauran abokaninka ko wani kaza ko kaza, sai ku tattauna da za a yi, ko wani malaminka ko liman ko kaza, shikenan sai a kira yaro cikin mutunci.
Ko a kira shi magidancin da zai ƙara auren cikin mutunci, ka zauna da shi. Baka fahimci wani canji ba ga wance, hankali kwance. Ana yin wannan, surukinka ne, ɗanka ne, ba na abu ba ne. Ana yi duk mu'amaloli ake masu kyau, duk shine abin da ke takura mana yanzu. Mutum shi da mai neman ɗaya ta aure ko mijin ɗaya ta kawai sai dai a rinka sa kai baya kawai. Kaza kaza shi kaza kaza shikenan ba bai yi malam. Sai aka ya gaisa da can nesa sai ka bashi hannu, assalamu alaikum wa alaikum, ya gida kaza kaza, bismillah. Zauna mana kaza kaza da sauransu. Zai hita gashi nan kiki ka kawo ka ka ce kana zuwa da motar ka kawai ka ja birki. Wucewa zaka ce bismillah, ce a bismillah ya motar sai ya ji kawai ya fita. Zaka ji da kai ne duk to shi ma in akwai matsala gare ta da baka sani ba zai gaya. Shi da kai ne zai ce Alhaji na fahimci wancan akwai kaza. To da ka zauna da shi me ka fahimta ga wancan, baka fahimci dan wasu abubuwa ba? Wallahi baba na fahimta, saboda in na zo so uku to so guda ɗaya ta kai hitowa, in maya bakwai na yi nan so biyu ta kai hitowa, kuma sai na yi minti 15 30 zaune da ta zo ta yi shafe ta ce an ba ta aiki, sai ta tafiya. In na kira ba ta ɗauka, sai ta gaji da ta ɗauka ta ce mai aiki ta kai, in ta gama tana kira na waya da na sake bai ɗatta. To kaga daga nan ya gano ce to me ya faru, kai da ita baka tunanin kayi wani abu ko kaza, ya shi ne shi ba wani abu, shi kadai tunani shi ba ko shi je kai tunani ko akwai wani abu ko ka bincike ta kai, je nan da kwana uku ka zo ka ga. In ya zo haɗi shi babu abin da ya mata, ce to ga abin da ke faruwa, yarinyar nan ta samu losing interest. Allah da ya sa mata son ka da wuri yanzu ya janye amini. Kakka zo ka waɗe magana Allah da wanda ka ba dama ga ɗaya kawai kake ba wanda suka sa abin da suke yi, ba wanda ya ce mai Allah shi sai ya tukunne ya tsaya ga anya wai ko daga a'a shi da mai ya san kaza. In to har ko ka ba irin can dama to ka sa abin da kai sai da jima mutum ce ina baba Allah zai waƙa cika na kace kaza, dama ka san irin da ka kawo gidanka to can za ku ƙara. So to kaji abin da ke faruwa. Shi yasa wancan karo ne ma wannan tambaya. Dukkanin gida kowa babba da yaro ya san yarinyar nan ba ta da buƙata da kai, an samu canjin kaza. Don haka ina baka shawara ka yi haƙuri, muna son ka, baka da wata matsala gare mu, shi yasa na baka dama kuma an kai siga an ka baka, amma dai ta juya ko an yi auren nan za a samu matsala, ka yi haƙuri. Sannan mun tauye ta kamar da ka sani a addinance an hana kai ma baka aure da ɗayanka ga wanda ba ta so. Suka kawo mai abubuwan da sani a shari'ance, dama mai mutunci ne, dama ya san abin da ake yi, ba matsala. Kuma duk abin da ka bayar za mu maida ma, kuma inda duk ka ga wani wuri kana son ɗaya gidan wani kana son da ka sa ne zan zama cikin da za mu nema ma izini ka neme ta aure. Kaga zai ji har yanzu eh ana tare kaza kaza da sauransu, ba ko ai kaza da sauransu. Kuma na ma alƙawari duk inda ka samu wata zan biya rabin sadaki, in kana da hali zan biya kashi 1 bisa 3, zan yi kaza ko zan ɗau nauyin kaza. Wasu matsalolin aure ka ce zan ɗau nauyin goro, zan ɗau nauyin kuɗin addu'an malamai, wani abin da ka fi ƙarfi ne sai ya ji ba mu. To shi zai sa shi ma da kai ne ya ji zai rabu da ita kuma babu wata damuwa. An ambata mai komai nashi ba zai ciwon kai ba, za a maida mai kuma gashi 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 gashi. Kuma har yanzu alaƙar mu tana nan ta kyauta da kaza kaza da sauransu. Shi ke sai ga yaro ya sake in ya faɗa gidansu an ka ce ina ta ce ma shi da kai da alama mako ya haƙuri, saboda yana jin yadda kun kai da alaƙar da yadda abubuwa suke kaza kaza da sauransu. Shi ke sai a ƙare. Ana yin wannan gaskiya, ba a cewa ina ai tun da kinka ce kina so na yi kinka kore kowa har an ka bashi wallahi kai da ko gawa ki ta mun kai, ba yin haka nan ba. Eh wannan illa ce ba a yi. Shi ka sa ka ga yarinya tun ba aure ba duk ta lalace ta rame saboda tunani, a kai ta gidan miji duk ta fita hayyacin ta, hankalinsu ba kwance ba, kai ma naka na haɗin yana kai ma hankalinka ba kwance ba. To haka ake yi. In an yi da shi ya fahimta fa nema, in bai fahimta ba daga kai sai shi, to yanzu shi kenan sai ka aika mu wanda sun kace. Haka ake yi. Matsala da mutum ake fara, sai ka aika mu wa'annan da ya turo da tijawan, sai ku sai ko kun samu labari wani ya ga muku zaka a ce a to kun ji abin da ke faruwa. Tun lokaci kaza mun ka gano wannan ga wancan gida, sannan tun lokaci kaza ne kuma na yi magana da shi, sai a gano tsawon lokacin da ma abin yake, kuma yanzu ba canji. To kun ji abin da nan, ku lallashi yaron, ku lallashi abokinku, ku lallashi kazanku, ka lallashi ɗan, ka lallashi kaza naka. Shikenan sai ga an wanya a zauna shi a ce yaya akwai wata magana wani ya yi magana da kai game da ya ce ta kauce kauce, a ce kai da ya muna me ya faru, ya gaya mana cewa kuma wata magana game da yarinya, me ya faru? Ai gashi gashi ni wallahi na gare ni wa wani Alhaji da ni billahi allazi kuma ba ai muna haka. Na ce kai saurara, sai a fahimtar da shi, a bashi an ce ya haƙuri ka ƙyale abin nan haka nan na yake babu wani abu, ka yi haƙuri gashi gashi, shikenan sai a wuce.
Kada a kai ta. Duk yadda za a yi, a yi ta hanyoyin da za a bi, duk wanda yaka jin nauyi a kansu har shi da kai ne ya ji cewa shi kenan ya bari, a maida mai kaya ne, ka a kore da ƙarfi, ka a ce kuma a kai ta da ƙarfi, ka a yi matsaloli ake sa. Mutum bai san addini ba, shi ke sa su suna yin sihiri, su je su yi yakka magani, ko kai ma a yi ma sihirin, ko a yi ma uwarta, ko duk gidan a sihirce. Kaga in ya zan ba ku da garkuwa ga azkar da sauransu, to sai a samu matsala. Kowa sai ya nakashe, ko yarinya ta nakashe, ya ki aurenta kuma kowa bai aurenta, a haɗa ta da shaidanu aljannu. Ko zo ya biɗe ta aure, gobe da dare bai dawo ba, ko zo ya kaza, gobe bai dawo ba, ko ta je gidan aure ba ta dawo. Wasu ma ba haukata ta ake yi, wasu ma a mai da yarinya ta zama iska tana biyan maza da sauransu, wasu ma a yi ma yarinya kurciya, shikenan ta koma ya iska kawai, a rasa gane kanta, ce tun da wani ya rabu da wancan ba ta sake girki, tsaya tsaya aka rabu. To ana samun wannan, to shi ake shi kenan a kare. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Akwai matsaloli ƙwarai da gaske. To sai mu haƙuri, yau kan mun shekara ba mu kai haka ba, mun jima rabon mu da mu kai ƙarfe 9 ba, kaga mun kai ƙarfe 9, mun taɓa kai, mun sha kai 9, amma dai mun daɗe ƙwarai. Mu yi haƙuri, yanayi ne na karatu, lokaci yakan sami, kuma tambayoyi dama masu saurare ake gudun kasu ga an daɗe, to inda suna da buƙatar tambayoyi kuma kaga ba a yanke. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.